Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kai Ne Sirri Na, wanda Aisha Muhammad Maman Shakur ta rubuta mana shi ne Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Kai Ne Sirri Na, kashi na 14. Ganin numfashinta na fita sama-sama, idanunta a kafe suna kallon gefe ɗaya. Daga ta da sauri ya rungume ta yana jijjiga ta, "Baby na, please, ki yi haƙuri don Allah." Bai ma san me zai yi ba. Duk duk ya ruɗe, tunanin maganar da Muzammil ya taɓa faɗa mishi ya faɗo ran shi. Da sauri ya ajiye ta ya shiga bayi ya haɗo mata very hot water. Kasancewar har lokacin ruwa bai tsaya ba. Ganin da sanyi, yana gama haɗawa ya fito ya ɗauke ta ya shigo da ita bayan ya tsoma ta a cikin ruwan zafin. Da ƙyar ta sauke ajiyar zuciya ba tare da ta yi ihu ba. Ta kalle shi a hankali ya rungume ta ya shafa gashinta. "I'm very sorry, my angel, don Allah ki haƙuri. Kin ji?" Kuka ta fashe mai da shi sosai tana rera kamar ƙaramar yarinya. A haka ya gama gasa ta ya mata wankan tsarki, ganin ko hannunta ba ta iya ɗagawa. Lulluɓe ta yi a towel ya kai ta ɗakin ta ya shimfiɗe ta a kan gado ya shafa kanta. "Ina zuwa, bari na kawo miki abinci ki ci." Idanunta a limshe ya ɗau bargo ya lulluɓe ta ya fita ɗakin da sauri, ɗakin shi ya koma ya yaye zanin gadon ya shiga bayi ya jefa shi a washing machine ya wanka a gurguje. Kafin ya fito ya zira jallabiya ya sauka ƙasa ya shiga kicin ya haɗa mata tea mai kauri a cup, ya ɗauki paracetamol ya fito. A hankali ya buɗe ƙofar ɗakinta ya ajiye abincin akan stool ya ƙarasa jikin gadon yana duba ta, ya ga wani wahalallen bacci ya gaba da ita. Sauke ajiyar zuciya ya yi tare da zaunawa akan a bakin gadon yana shafa kanta yayin da yake tariyo abin da ya gudana a tsakanin shi da ita awanni da suka wuce. A hankali ya saki ajiyar zuciya ya yi yar murmushi yana ƙara kallon fuskarta. A hankali ya furta, "Thank you, baby na, da kika kawo min budurcinki. You made me happy today. Na ɗanɗana matata yau." Ya ƙara murmushi tare da kai yatsar shi kan ƙaramin lips ɗinta. "The sweetness experience ever. Allah miki albarka Rufaida, ya raya mini ke. Allah Ubangiji ka bar mini, ka bar mu tare da matata, ka tsare min ita. I promise zan koya miki sona. I will teach you everything, my fair fair baby." Ganin ƙarfe 1 ta yi yasa ya ƙara gyara mata lulluɓi ya fita zuwa ɗakin shi don yin sallah azahar. A hankali take buɗe ido, da ƙyar ta iya miƙewa da ta zauna a kan gadon saboda zafi da zogin da take ji, gashi zazzaɓi ya lulluɓe ta. Kuka take sosai tana tunanin me Uncle B ya mata yau me shegen zafin da ciwo haka. A hankali ta sauke kafafunta a ƙasa tare da ƙara gyara ɗaurin tawul ɗin jikinta. Miƙewa tsaye ta da sauri ta saki ihu ta koma ta zauna tana kuka. Ƙaran buɗe ƙofar da ta ji yasa ta ɗaga kanta, ganin shine yasa ta ɗauke kai da sauri ta ci gaba da kuka. Da sauri ya je gabanta ya tsuguna. "Baby na, kin tashi?" Bata ce mai komai ba sai ci gaba da matsan ƙwallon da take yi ya duk take yi. Duk da Uncle B ya kasance shine sirrinta, amma yau ya zalunce ta. Bata san me abun ba, amma dai yau ya mata abu mai zafin da wuyar fassarawa. Ita kaɗai ta san azabar da ta sha. Rungume ta Baraka ya murmushi a raunani ya ce, "Oh baby na, please forgive me. Ki daina kukan nan, wallahi bana son kin ji." Fiske jikinta ta yi daga jikin shi a hankali ta ce, "Ni dai ka maida ni wurin Mommy, ba zan ƙara kwana a gidan nan ba tunda dai kai." Ta kasa ƙarasa magana ta ci gaba da goge kwalla. Baraka ya shiru yana jin ciwon yanda take kuka don har idanta sun kumbura. "Ba zan taɓa barin ki ki je ko ina ba, ba za ki ƙara barin inda nake ba. Ina son ki sosai wallahi. Don Allah ki daina magana za ki koma wurin mom. Kin ji? I can't take it. Call me whatever you want in har zai sa ki haƙura." Cikin muryarta mai sanyi, ita a hakan masifa take ganin ta yi mai, ta ce, "To me kake min ɗazu? Kai min mugunta ko? In na ce ma ka yi haƙuri ka ƙi ji, kana ta mini zalunci saboda kaga babu Mommy ko?" Ta ƙarasa magana tana kuka. Baraka ya shiru yana kallon zallan yarinta, amma akwai yaran shekara 16 da suka san Kan komai na aure. Ya aka Rufaida bata sani ba? Ko da yake tunda na santa ban taɓa ganin ta da any friend, kullum tana tare da mom. Bai bata amsa ba, sai dai riƙo hannunta da ya ce, Okay, I'm sorry, ba zan ƙara ba, I promise." Fisge hannunta ta yi ta ƙara miƙewa tsaye, ihu ta saki, ta zauna tana kuka sosai, tana kiran mommy tana yarfe hannu. Lura da yayi ba za ta bayi za ta, hakan yasa ya ɗauke ta tana ƙoƙarin fisge jikinta, amma ya riƙe ta sai da ya raka ta wanka, ya gasa wanka, ya ƙara mata wanka, ya gasa ta, sannan ta ɗauko ta ɗauro alula suka fito. Ta ƙi kallon shi sai gimtse dariya yake. Haka suka wuni ranar, faɗa faɗa, kuka kuka, ga zazzaɓi sosai take take ta ƙi shan magani. Da ƙyar da daddare bacci ya gaba da ita, sannan ya lallaɓo ya shigo ɗakin don koran shi ta yi ɗazun. Shigowar shi kenan daga masallaci, sama ya fara zuwa ya ga har a lokacin Rufaida na bacci. Ajiyar zuciya sauke kafin ya koma ƙasa, wuri ya samu nesa kaɗan da thermostat da ya sa gidan ɗumi saboda sanyi da garin ya yi sakamakon wani da aka yi ana ruwa jiya. Rungume gwiwoyin shi ya yi da hannu tare da cusa fuskar shi a tsakanin gwiwoyi, ya furzar da iska tare da limshe ido. Ya tsaya ina ya Allah, ina roƙonka ka sa Rufaida kar ta tashi da rigima ko kuka yau, please Allah ka taimake ni. Da sauri ya miƙe jin alamun motsi sama, ya hau ya shiga ɗakin Rufaida. A tsaye ganta tana tafiya a hankali da ƙyar za ta shiga bayi. Murya can ciki ya ce, "Baby na, kin tashi?" Girgiza mai kai ta yi ba tare da ta kalle shi ba. Ta ɗan rage tsawo kaɗan, ta ɗan rage tsawo kaɗan. Tunawa da ta yi ya hana ta tsugunna mai, ta ce, "Ina kwana?" Daɗi ya lulluɓe shi, ya lulluɓe mai zuciya, ya ƙaraso zai riƙe ta. Da sauri ta shige bayan ta rufo ƙofa, yayin da shi kuma ya kama iska. Knocking da ya ji ana yi ya sa ya koma ƙasa. Abincin da ya yi oda aka kawo, ya karɓa, ya biya kuɗi, ya kai mata abincin ɗaki. Ya ga bata fito ba. Zama ya a bakin gadon yana duba wayar shi. Jin an buɗe ƙofar bayi ya sa ya ajiye wayan, ya waiga Rufaida, ya ga ta fito ɗaure da towel. Ta zo ta buɗe wardrobe, ta ɗau kayan da za ta sa, ta koma bayi. A ran shi ya ce, "Baby na, ashe dai da sauran aiki har yanzu, da sauran kunya." Sallah ta yi, sannan ta ci abincin da ƙyar, ta koma kan gado. "Baby na, wai menene? Are you still angry with me ne? Ban yi komai ba yau. Kin ƙi shan magani kuma kin ƙi kula ni. Is that fair? So kike ne losing mind ɗina? You want me to go gaga, right? For Allah sake na ce ki yi haƙuri. I just love you, Rufaida, kuma ban san iya adadin son da nake miki ba. Don Allah ki yi haƙuri, please, ki daina fushi kin." Da sauri ya tashi ya fita daga ɗakin saboda yanda muryar shi ta rauni, tana rawa. Rufaida ta fashe da kuka ita ma sosai, tana dukan filo. Cike da yarinta ta ce, "Ni to me nema? Wurin mommy na kawai nake son na koma, nothing else." Da ƙarfi da ihu da kuka ta ce, "Ni dai wurin mommy zani. I'm tired of this house, I'm sick of it." Barak da ke tsaye jikin ƙofar ya shanye da guntun hawayen da ke neman zubo mai, ya cusa hannun shi a aljihu ya wuce ɗakin shi. Misalin ƙarfe 11 na safiya, yana zaune gaban laptop ɗin shi da kofin kofi a gefe yana sipping kaɗan kaɗan. Ya ji ana knocking ƙofar downstairs. Jalabiyar shi ya ɗauka ya zira tare da sakkowa ƙasa, ya je ya buɗe ƙofa. Ganin Muzammil da Madam Hafsat ya sa ya saki murmushi. Muzammil ya ce, "I beg, come on, come on for road, make my Hajiya pass." Baraka ya ɗan saki dariya kaɗan tare da kai ma Muzammil dukan wasa a kafaɗa. Daga bisani suka ɗunguma suka shiga falon, kowa kowa ya sami wurin zama. Fira ya barke tsakanin Muzammil da Barak. Ganin sun manta da ita yasa Hafsa ta ce, "Uncle B, ina Rufaidan?" Ya ɗan yi jim na ɗan sakwanni kaɗan kafin ya ce, "Tana upstairs." A hankali Hafsat ta hau bene. Ɗaki na biyu ta buɗe da sallamar ta. Barak ya kalli Muzammil, ya ɗan ya furzas da iska, ya miƙe tsaye, "Care for some coffee?" Muzammil ya gyaɗa mishi kai. Kicin ya shiga ya dafa musu kofi a teapot, ya juyo a kofuna ya ɗauko ya fito. Muzammil ya ɗan yi sipping coffee ɗin shi kafin ya ce, "I know something is bothering you.
You can always count on me. Mecece matsalar? Sassanyar a ƙamshin turare ya daki hancin Hafsa kafin ta kai kallonta ga Rufaida da ta gani ta yi lamo a kan gado. A hankali ta ce, "Anti Rufaida." Da sauri ta tashi ta rungume Hafsa tana mai tsananin farin ciki. Hafsa ta ɗago ta da sauri. "Anti Rufaida, jikinki zafi sosai. Baki da lafiya ne?" Ta girgiza kai. "Ni wurin Mommy zani. Ba na son gidan nan. Please ki ce ma Uncle B ya maida ni wurin Mommy, kin ji? Please." Ta kifa kanta akan cinyar Hafsa ta saki kuka. A hankali Hafsa ke shafa bayan ta. "Rufaida, ke mata aure ce fa, gidan mijinki shine gidanki, ɗakinki, rufin asirinki da martabarki. Masu iya magana suna kiran aure da yaƙin mata. Duk da mom mamarki ce, amma ba za ta ji daɗi ta ganki har kin zo ba kwata-kwata. Kwanakin ki nawa da dawowa nan? Ai sai ta zata kun yi faɗa ne ko wani abu ya faru ko?" Rufaida cikin kuka ce, "Ai wani abin ne ya faru. Wallahi Uncle B mugu ne sosai, anti, ni gaskiya wurin mom zan koma." Hafsa da ta gane abin da Rufaidan ke nufi sai ta yi murmushi. "Anti Rufaida, auren kenan. Kowace mace hakan take, so it's normal. Zan ce ma Uncle B a sa ki a Islamiyya da Muzammil ya sani ya sa ni." Rufaida ta girgiza kai. "Ba na son Islamiyya, idan na ji ana karatu kaina na ciwo, ba zan shiga ba." A haka dai suka ci gaba da hira har 1 ta yi, a tare suka shiga kicin. Bayan Rufaida ta gaida Muzammil, a hankali Muzammil ce, "B, call doctor, your ajiya need a doctor. Kaga yanda take tafiya." Bara ya dan saci kallon ta, hannunta riƙe da spatula a kicin. Ya dawo da kallon shi ga Muzammil, a raunane ya ce, "Ba za ta yarda ba, fushi take da ni. Wallahi I don't know abin da zan yi. Ta hargitsa min tunani ga baki ɗaya, but it's not my fault. I need her that time badly." Muzammil fast pat his shoulder a hankali ya ce, "Calm down, it's normal fushin da take. Na san yadda kake ji, just give her some time, za ta huce. Ƙaramar yarinya ce, kai ne zaka koya mata komai." Bara ya sauke ajiyar zuciya ce, "To, ran Monday zan yi resuming office." Sai 7 na yamma suka bar gidan. Barak ya wuce masallaci. Sai wuraren 9 ya shigo gidan, sama ya hau. Ya tura ƙofar ɗakin Rufaidan, ganin ta a kwance ya sa ya juya zai fita da shirin da siririyar muryarta ta kira shi, "Uncle B." Juyowa da sauri, hannunta ta miƙa mishi, ya riƙe da sauri, ya ƙaraso ya zauna kusa da ita. "Jikinki zafi, baby na. Na kira doctor?" A hankali ta ɗaga mai kai, ta yi raurau da ido. "Promise ba zai min allura ba." Zamowa ta yi ta tsuguna a gaban shi, ta haɗa hannayenta biyu ta kai gurin bakinta. "Uncle B, please forgive me. Ba zan ƙara cewa ka kai ni wurin Mommy ba. I was rude, I know. Please forgive me, kaji?" Ta ƙarasa magana tana kuka. Barak ya girgiza mata kai, ya miƙa hannu ya ɗago ta. "It's okay, ya wuce, ya wuce. Baki jin komai, baki min komai ba, kin ji baby na? We are good." Kwalalo ido ta yi ta kalle shi. "What?" Ya tambaya. "Please kar ka ƙara min abin nan na jiya, it's too painful. Ba na so, please." Shiru yayi na ɗan sakwanni yana tunani. I was happy baby na ta mai magana ba tare da ta sako any childish abu ba, amma gashi ta sako. "Alright, let me answer you in a childish way too." Gyara gashin kanta ya shafa kumatunta. "Okay Marufaida, ba zan ƙara ba, but duk radda kika rashin ji ko kika ɓata min rai, ranar sai na yi." Da sauri ta kankame shi tana kukan shagwaba. "Allah ni ba zan ma rashin ji ba, I promise." Knocking aka yi yasa ya tashi. "I guess the doctor is here." Fita ya shigo da likitan, ya ba su wuri ta duba Rufaida. Magunguna ta rubuta musu tare da mishi faɗa akan yadda ya bi ta, sannan ta yi musu sallama ta tafi. Misalin ƙarfe 2 na rana, Barak ya shigo gidan sanye da suit baki, hannun shi ɗauke da briefcase, yayin da PA ke biye da shi a baya. Suka shigo gidan, PA ya zauna. Suka shigo gidan, PA ya zauna akan kujera yana kare ma gidan kallo. Barak ya ce, "Bari na kira madam ku gaisa." PA ya ce, To." Barak ya yi ya ce, To." Barak ya yi sama kan don kiran Rufaida. Ɗakin shi ya fara shiga, ya yi shower a gurguje, ya sauya kaya zuwa na shan iska. Tirikwata da white shimi kal, yana mamakin me baby ke yi da bata ji shigowar shi ba. Turare ya fesa kafin ya fito, ya shiga ɗakinta, sanyin kamshin ɗakinta ya bugi hancin shi. Hangota da ya yi akan gado tana bacci a hankali tana sauke numfashi, ya sa ya murmushi Turo ƙofan yayi ya ƙarasa gaban gado, yayi tsaye yana ƙare mata kallo. Sanye take da shimi 'yar ƙarama, an mata zanen daisy a jiki pink, sai skin tight dogo fari. Gashinta ta yi ƙaton kalaba da shi. Hannayenta ya kama ya riƙe. "Kin yi kyau, my angel." Ya ƙara bakin shi a kunnenta ya ce, "Wake up, ga Mommy ta zo." Cikin bacci Rufaidan ta ji an ce "Mommy". Da sauri ta tashi tana waige-waige. "Mommy." Ta ga Uncle B a gefenta. "Uncle B, na Mommy na?" Shiru yayi yana mamakin yadda mom ta da Rufaida ke son junansu. Da ɗaga ta yayi, "Mu je, PA ya zo ku gaisa." Bai bayi ta shiga ta ɗaurayo fuska, ya miƙa mata hijabi ta sa. Tana tura mai baki ya riƙe mata hannu yana dariya. "Naji, na ji, an jima you will call Mommy ku yi magana." Sannan ta yi tsalle suka sauka. Gaisar da PA ta yi, ta kawo musu abubuwan kwalama, sannan ta koma sama. A ranar da daddare Barak ya kai ta shopping, ya sai mata waya mai kyau Apple da kaya. Suka biya gida suka gaida Amma da Daddy. Rufaida na ta murna za ta yi waya da Mommy. Kimanin watan Barak da Rufaida 3 da sati 2 kenan da dawowarsu Abuja, babu abin da ya ƙara shiga tsakanin su. Barak ya haƙuri yana koya mata wani irin son shi da shakuwan da ya wuce misali da suka kai kwanan nan. Rufaida ta yi kyau sosai, ta ƙara ƙiba, ta cika dam, ga yawan zazzaɓin safe da take yi, ga bacci, ta rasa me ke damunta. Breakfast suka gama, tana kusa da Barak zaune take ta ɗaura towel fari a jikinta. Ajiye spoon ɗin hannun shi ya shafa kanta. "Baby na, yau da wuri zan dawo na kai ki hospital. Ba na son wannan zazzaɓin da kike ta yi every morning." Ya ɗebo kwai ya kai bakinta. Kawar da fuska ta yi, ta yamutsa fuska. "Ba na so." "Oh haba my baby, me kike so to na dafa miki kafin na fita?" Girgiza mai kai ta ƙara yi. Zan ci ragowar shawarma na jiya." Barak ya girgiza kai. "Idan zan dawo a will branch na siyo miki more shawarma, tunda shi kaɗai ne kike so. Please don't fall sick, be strong, kin ji darling?" Ta gyaɗa mai kai. Ya miƙe tsaye ya ɗau briefcase ɗin shi kafin ya tsugunna ya sumbaci goshinta. "I love you, na tafi." Ya miƙe ya yi hanyar fita, hanya riƙe ya yi hanyar fita har ya riƙe door handle. Rufaida ta ce, "Uncle B." Da gudu ta tashi ta faɗa jikin shi tana kuka sosai. Duk sai shi ma ya ruɗe. "Baby na, menene?" Cikin kuka ta ce, "I'm scared, gaba na faɗuwa yake since morning, ban san me yasa ba. Please say something is going to happen." Ajiye briefcase ɗin yayi akan kujera, ya kwanto da kanta ƙirjin shi yana shafa bayanta. "Dear, listen, nothing is going to happen. Akwai enough securities, ga mai gadi, babu abin da zai kama ki. Ina da urgent case ne a Supreme Court yau da ban fita ba, kuma yau mutumin nan na Lagos da matar shi wanda ‘yarsu ta ɓata za su zo gaida mu. Zan dawo da wuri, ki je ki bacci kafin na dawo na kai ki hospital, kin ji? Jikinki ya fara zafi." Kama hannunta ya yi, "Oya mu je ki sa kaya." Tana manne da shi suka je ɗaki. Dogon riga ya ciro mata, ta karɓa ta shiga bayi ta sa. Ta fito, ya murmushi, bai ce mata komai ba. Ya ɗauko mata shawarma ta ci a gaban shi, ya ba ta paracetamol ta sha, sannan ya ce ta kwanta. Ta kwanta. Ta shagwabe a falo. "Zan kwanta, zan kalli series ne, Love Is Timeless." "To mu je." Ya ɗau pillow da blanket ya kwantar da ita, ya lulluɓe ta da blanket, ya kunna mata kallon, sannan ya mata kiss a goshi, ya ɗau briefcase ɗin shi ya fita. Murmushi ta ce, "Love you too." Sannan ta gyara kwanciyarta ta ci gaba da kallon. Ba daɗewa bacci mai nauyin gaske ya gaba da ita. Tik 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 gilin agogon garin Abuja ya nuna ƙarfe 11 na safiya. Zaune mai gadi yake yana jin sakonnin gaisuwar rediyo, ya ji ana ma gate bugun hauka. Da sauri ya tashi ya buɗe don ɗan ƙaramin marfi, ya hango wata 'yar tsohuwa baƙa, zani daban riga daban, sai irin ɗan kwalin daɗin nan, ga wani uban goro a hannunta tana gutsira. Jin ta ƙara bugawa ya sa ya ce, "Wane ne?" Cikin Hausar mai mara kyau, "Ni ce dan uwarka, wurin jikata na zo." Mai gadi bai buɗe ba don a tunanin shi mahaukaciya ce.
Securities da ke hanyar shiga part ɗinsu Barak su biyu da kakin sojoji a jikinsu ya je wurinsu ya ce, "Mahaukaciya, ku zo ku kore ta." Ɗaya daga security ya bi bayan mai gadi buɗe gate yayi, tsohuwar ta shigo da sauri ciki. Security ya ce, "Hajiya, nan ne gidan cikin gidan Barista Barak? Nuna mana ID card ɗinki." Tsohuwar ta ce, "Ka ci ubanka, menene kuma ID card?" Ta ɓalli goro kafin ta ce, "Ka matsa na shiga wurin 'yata." Daidai security ya ga kamar a mahaukaciya ce yasa ya sassauta murya, "Mama, ba a shiga gidan barista idan baka da ID card ko kuma baka da appointment da shi ko security purpose. Musamman gwamnati ta tanade mu, aikin mu ne kula da shi da iyalan shi. Babban barista ne a Abuja, saboda tsaro ba mu san ki ba, don Allah ki wuce ki fita kafin mu kore ki, mama." Tsohuwa ta zaro ido, "Yanzu ni da gidan jikata za ku kore ni? A lalle ke duniya me kika zama? Na zo ganin jikata ne kuma nan ne gidan na sani, shine za ku kore ni?" Ta tsuguna a wurin ta fashe da kuka. Security ya tsuguna, "Mama, ko dai kin bata ne?" Cikin kuka ta ce, "Wallahi nan ne, nan ne gidan." Ta ɗan yi shiru tana ƙoƙarin tuno yadda aka koya mata magana da za ta ma security. Ta sake cewa, "Ni ne kakar Rufaida, matar Barak ɗin." Baki san da kake faɗa baki san abin da kake faɗa ba. Ai suriki na ne, duduwa ce fa, kakarta ce. Ko ku bani hanya na wuce ciki ko na sa Barak ya kore ku in ya dawo. Wallahi sai na sa kun rasa aikin ku, shegu masu kama da samudawa. Ga shegen girma, ga baƙin fata, ga fuska ba rahama, ga uban muni kamar wanda ya sha baƙin zoɓo. To, masu sauraro, duka duka ina ga anan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu kwana lafiya.